Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Chadi da kuma ƙasar Faransa, akan abin da yake faruwa a halin yanzu akan taron da aka yi a ƙasar Chadi, wanda aka hangi sojojin Faransa a cikin ƙasar Chadi, wanda wasu da yawa sun fito suna ta maganganu akan al'amarin da ya faru a halin yanzu, wanda yana da kyau mai sauraro ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu da kuma cikakken bayani akan abin da ya faru a ƙasar Chadin, wanda yana da kyau ka tsaya ka saurari labaran tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan labarai, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari waɗannan labarai domin ka ji wasu gagarumin al'amura da suka faru a cikin ƙasar Chadi, wanda a yanzu haka wasu da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna ƙorafi a kai. Haka zalika wasu daga ciki suna ganin cewa tabbas taron da aka yi a ƙasar Chadi taro ne wanda aka yi haɗin baki, wanda ba kowa ne ya san abin da aka tattauna ba. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar su dai burinsu a koda yaushe shine shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya ringa haɗa kai da mutanen da za su kawo wa ƙasar Nijar ci gaba, ba ya ringa haɗa kai ga mutanen da ba za su ringa kawo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba ba. Wanda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa wasu da yawa fa daga cikin ƙasashe ba sa son ci gaban da ƙasar Jamhuriyar Nijar take samu. Hakan ne ya sa wasu da yawa suke gudun alaƙoƙi da wasu ƙasashe, domin Nijar ɗin kada ta je ta faɗa cikin da na sani. Domin kuma mai sauraro ka san cewa akwai ƙasashen da a yanzu haka ba sa burin ƙasar Nijar ta ci gaba, wanda a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar ɗin suna hasashe, musamman ƙasar Faransa, wanda a yanzu haka duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Nijar baya so a ƙara ƙulla alaƙa tsakanin Nijar ɗin da Faransa, biyo bayan abubuwan da suka faru a shekarun baya. Wanda kai ma mai sauraro na san cewa a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar za ka iya fitowa ka bayyana abin da ka fuskanta dangane da abin da ya faru a cikin ƙasar. A yanzu haka ga waɗannan labarai, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara domin ka ji yadda al'amuran suke wakana a halin yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Famille, to barkanku da wannan lokaci, da fata ana cikin ƙoshin lahiya. Na ku na kullum. Baƙin mutum guba, baƙin mutum guba ce. Don haka duk irin yadda aka ce ka yi da jaki sai ya ci kara. Ku duba wannan hoton, ku duba da kyau, ku jawo shi, ku duba da kyau. Taron da aka yi a Chadi ne wanda aka gayyaci shugabanninmu na AES su hallara. Amma ku duba wa'anda an kasa cikin wannan shayin ja. 'Yan Chadi ne, suna kama da 'yan Afirka. Ku duba ku gani. Allah ne ya tona asirinsu. Saboda abubuwa ne suke ta kitsawa kala-kala na ila dole-dole sai sun ga bayan wa'anga shugabannin namu na Sahel. To Allah kuma zai ci gaba da tona musu asiri, tun da kahewa ce ta Allah. Allah ya kahe su, ba mutum ba. In ma suna bari su bari. Ku duba shi baƙin munafikin, shi Muhammad Kaka ɗin. Tenin ƙasa ta ne aka hidda, aka ba wa'anga sojojin suka sa, aka so a yi irin wannan basaja. Shugabanninmu su zo daɗa, ba mu san bura uban da suka kitsa ba. Ku duba su, kun gansu na wurin. To ta Allah ba ta kuma, bi iznillahi ta'ala. Ya ai mu yanzu baƙi mun riga mun san halinka. Baƙi ko a mun san halinka.
Ta zancen a ce baki koya ne ka bashi a yarda gaba ɗaya ba ta taso ba. Wannan duk irin loge-logen da za ku ta yi kala-kala tare da mutanen da suka sa ku wanga aikin, insha Allah Allah sai ya ci gaba da tona muku asiri. Kun dai gane shi na wurin. To ta Allah ba ta ku ba. Na kula kullum sai an jima ciao.
Wallahi ba 'yan Chad ba ne. Kai da ka gane su ka san da cewa waɗanga tsakana da Allah tura ne. Ga sunan da kakin soji da komi na Chad. Kana ganin su ka ce Chadiya ne. Wallahi ƙarya ne. Chadiya duk babban ne, tsakana da Allah babban wata ne Chad. Yadda muke babbagu a Nijar, haka Chad babbagu ne. Ta ya za a zakwa a sa tura cikin sojojin Chad, yanna a ba su kaki kuma na Chad? Tsakana da Allah tura ne. Sojojin Faransa ne. Sojojin Emmanuel Macron. An zaka duk wani taro da an kai, wato suna ciki suna ji abin da ake gai. Ana yin galat sun kira shi, sun ce mai ga taron da an kai ai ba a yi daidai ba, ko an ce kaza, an ce kaza. Vive l'AES, vive l'AES pour toujours. Na rantse da Allah da ka gani su ka sani cewa sojojin Faransa ne. Wato ana son a juya wa mutane hankali.
Saboda abu ne suka tsaya ka tunani, wai ba wai magana ba ce ta wai ko ƙarhi ko kuma tsaron da zaka tayar shi. A duk ƙasar da in dai har zaka ɗauka ƙafa ka je wata ƙasa, babu magana wani tsaro na tare da kai. Tsare wanda ke tsare da kai su ma tsare ake da su. Saboda duk inda zaka zuwa cikin maƙiya gewaye, wani irin tsaro, wani irin na tare da kai ne, wani irin tsaro ne za su baka? Babu. Shi yasa inda Tchiani ke burge ni kenan, wallahi in ka ga ta yi ƙasa, sai ƙasar da ya yarda da ita, kuma ƙasar da ya san suna kyakkyawar alaƙa da ita. Kuma duk kusan ƙasar da Tchiani ke zuwa, idan ka duba yawanci ba su cika yin alaƙa ma da wannan arnan Faransawa ba, ba su cika ba, sai wanda suka yi baran-baran da su. Ko Alger da ya je, Alger da Faransa ya yi baran-baran, ba a shiri ba tun yau ba. Turkiya kuma ƙasa ce ta kasuwanci, ba ruwansu ko da akwai Faransai ciki, ba su ba ruwansu ma da wani abin da ya shafi zuwan Tchiani, saboda ƙasa ce ta kasuwanci, suna son idan Tchiani ya je wani shugaban kuma zai zuwa daga baya. Shine Burkina kuma da Mali dama wannan kamar yana cikin Nijar ne. To muna yi mu shugaban fata.
Dan Allah da muka ce wanga taron na Chadi an ƙulla shi ne don a cuci shugabanninmu. Ai wa'anga ina tunanin da suke da kakin sojojin Chadi. Ai ba Chadiyan ba ne, ko Chadiyan akwai walwaluna. Ba babbaƙun mutane ba ne irin mu. Dan girman Allah mi kuka ne cikin wanga hoton? Ba sojojin Faransa ba ne, ga su nan wurin. Kai, mu in kuka ji mun yi magana, na rantse da Allah in ba mu yi tunani kan abu ba kuma muka san abin da zai waruwa. Inda ya magana da muke gaya muku ta tabbata yanzu cikin wangashan da kuke gani. Ai sojojin Faransa ne ko? Da muka gaya muku taron nan an tsara shi ne na a cuci shugabanninmu. Ga ta nan gaskiyar ta fara bayyana. Dan Allah ka ji sojojin nan na Faransa tsamo-tsamo cikin sojojin Chadi. Mun san maƙiyan mu ce, ba mu da maƙiya mai so ta kashe mu, ta ga bayan mu kamar Faransa a doron duniyar nan. Da muka gaya muku shugaban ƙasar Chad jahili na, ba mai son ci gaban mu ba ne, ba mai son al'umma mu ba ne ba. Ku fahimta muna. Ai dai Chad ina tunanin duk babbaƙun mutane ne, wa'anga jajaye ina aka samu su? Kenan da Allah ku ci gaba da sharing, kuma mu ci gaba da kira ga shugabanninmu, duk da dai muna da tunani, to shugabanninmu sun yi mu tunani, amma in muka gaya muku magana, na rantse da Allah in dai aka zo aka lissafi sai kun ga abin ya biyo baya. Yanzu wanga abin me ya biyo baya? An shirya wata ƙullalliya ce daɗa a cuce mu, Allah bai yi nihi ba. Shugaban ƙasar Chad makiri, azzalumi, macuci, sai ka hito ka ce wai kaza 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 kaza. Na laɓa shugabanninmu na laɓa ne, ba a laɓe musu ka. In kai karatun sojin da kai, mentalité irin ta Faransa ce gare ka. Su ba su yi concours ɗin soja ba ƙarƙashin Faransa. Sun yi aikin soja ne cikin ƙasarsu, kuma nan za su mutuwa cikin ƙasashensu. Yadda ka zan dabba ka jingina ƙasarka ga Faransa, mu so shugabanninmu ba su jingina ƙasashenmu haka nan ba. Partager la direct.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labaran sun kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu dangane da yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Domin duk wanda ya kasance a yanzu haka yana kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ba zai so duk wani abin da zai taɓa ƙasar Nijar ɗin ba.
Haka zalika duk wani ɗan ƙasar Faransa shi ma a yanzu haka idan har yana kishin ƙasar Faransa, to ba zai so ya ga wani abin da zai taɓa ƙasar Faransa ba. Haka zalika duk wani ɗan ƙasar Chadi shi ma ba zai so a ce ga wani abu wanda zai taɓa ƙasar Chadin ba. Wanda fatan da muke a kodayaushe shi ne Allah ya ci gaba da tsare mana ƙasashenmu a yanzu haka. Kamar yadda mai sauraro ka saurari waɗannan labarai, na san cewa ka ji yadda suka kasance a halin yanzu. Haka zalika ka ji yadda wasu al'amura da dama suke wakana a halin yanzu wanda mutane da yawa ba su san da shi ba a dangane da taron da aka gudanar, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ba da shawarwari akan al'amuran da suka faru. Wasu da yawa kuma a yanzu haka suna ganin cewa ya kamata a ce waɗannan ƙasashe su haɗe kansu domin kawo ci gaban ƙasashensu, domin kuwa a yanzu haka mai sauraro ka san cewa duk inda aka samu haɗin kai, to tabbas za ga cewa ana samun ci gaba wanda mutane da yawa za su yi mamakin wannan ci gaba da ake samu. Misali, idan har yanzu ka bibiya da ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, za ga cewa sun haɗe kansu, kuma a koda yaushe a yanzu haka ci gaba suke samu, wanda a koda yaushe ba baya suke komawa ba a lamarin ƙasashen nasu gaba ɗaya. Domin mai sauraro ka san cewa haɗin kai yana da daɗi kuma zai haifar da ci gaba a tsakaninku idan har an zauna ƙalau kuma an zauna da zuciya ɗaya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.